Masu mu, barkanmu da warhaka. Idan za mu iya tunawa, a shekaru da suka gabata ne ake tuhumar Faruku Lawan da karɓar cin hanci da rashawa a hannun Femi Otedola. Shi dai Faruku Lawan, idan za mu iya tunawa, ɗan majalisa ne mai wakiltar Bagwai da Shanono. A wannan rana hukunci ya bayyana a kan shi Faruku Lawan ɗin, a inda kotu ta kama Faruku Lawan da laifin karɓar cin hanci na dala 500,000 da ɗaure shi shekaru 7. Shari'ar da ake shafe shekaru 9 ana tuhumar tsohon ɗan majalisar tarayya Faruku Lawan da laifin karɓar toshiyar baki na dala 500,000 daga hannun hamshaƙin attajiri kuma babban dillalin fetur ta zo ƙarshe, domin kotun ta ɗaure shi shekara 7 a kurkuku. Wasu dai suna ganin zaluntarsa aka yi, amma an hasko shi dumu-dumu yana karɓar wannan kuɗi. Me ra'ayinka akan wannan ɗaure wannan bawan Allah da aka yi na tsawon shekaru 7 a gidan yari? Kai mana comment, sannan kai subscribing bidiyon mu don mu samu ƙwarin gwiwa tura maka bidiyo irin wannan. Idan kuma ka subscribing tun a baya, muna so kai like, kai share bidiyon mu don mu samu ƙwarin gwiwa tura maka bidiyo makamancin wannan.